Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ke ci gaba da girgiza tattalin arzikin duniya, wakilin shugaba Donald Trump ya ce yana ganin Tehran za ta shiga tattaunawa nan da kwanaki masu zuwa. Rahotanni sun ce wani harin makami mai linzami da Iran ɗin ta kai ya jikkata sojojin Amurkar 12 a wani sansanin soji da ke Saudiya. A Najeriya an kammala babban taron jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa, inda aka zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar.
Gaskiya taro ya yi kyau ƙwarai da gaske. Dama mun ma mutane Allah da APC za ta shirya wato ganin wannan taro wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Kuma gaskiya duk wanda ya zo nan yau ya ganin mu idanunsa cewa lalle jam'iyyar APC ta shirya mai kyau.
Har wa yau a Najeriya, makusantan tsohon mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam sun yi ƙarin bayani akan dalilansa na yin murabus daga kan kujerarsa.
Al'amura ne dai da suka taso na siyasa, da gwamna da mataimakin gwamna tikiti ɗaya jama'ar Kano suka zaɓe su. Bayan da kuma aka samu sauyin sheka daga wani ɓangare, shi ko mai girma mataimakin gwamna shi ko bai sauya daga akan abin da aka zaɓe shi ba. Duk waɗannan abubuwan su ne suka kawo wannan sato kasa katsin.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ke ci gaba da girgiza tattalin arzikin duniya, wakilin shugaba Donald Trump ya ce yana ganin Tehran za ta shiga tattaunawa nan da kwanaki masu zuwa. Steve Witkoff ya ce Washington na jiran amsa daga Iran kan tan yarjejeniyar zaman lafiya da ta gabatar. Tun da farko sakataren harkokin wajen Amurkar Marco Rubio ya ce ana sa ran yaƙin zai ci gaba da gudana tsawon makonni 2 zuwa 4 masu zuwa. Dubban mutane sun mutu, mafi yawansu a Iran da Lebanon, yayin da martanin kan mai uwa da wabi da Iran ɗin ke mayarwa kan ƙasashen Gabas ta Tsakiya ya durƙusar da tattalin arzikin duniya. Wasu mazauna birnin Tehran sun shaidawa BBC cewa an kai manyan hare-hare ta sama a daren jiya. Kafafen watsa labaran ƙasar sun ce an yi ta jin ƙarar fashe-fashe yayin da garkuwar tsaron sararin samaniyar da aka ƙaddamar a birnin Tehran ke ta ƙoƙarin daƙile har-haren. A wani ɓangaren na daban Iran, wato a wani ɓangare na daban a Iran, kamfanin dillancin labarai na Isna ya ce wani hari da Amurka da Isra'ila suka kai ya ritsa da wani gida a birnin Zanjan da ke arewa maso yammacin ƙasar, yadda ya kashe fararen hula biyar tare da jikkata wasu da dama. A ranar Juma'a, Isra'ila ta kai hari kan wasu manyan masana'antun ƙarafa guda biyu da kuma wasu wurare da ke da alaƙa da shirinta na makamashin nukiliya. Iran ɗin ta lashe takobin mai da martani, tana mai kira ga jama'a a yankin na Gabas ta Tsakiya su kauce wa kusantar dukkan wasu masana'antu da ke da alaƙa da Amurka a yankin. Haka kuma kafafen watsa labaran ƙasar sun rawaito cewa mutane 13, ciki har da yara, sun mutu a hare-haren makamai masu linzami a Kermanshah da ke yammacin ƙasar. To rahotanni sun ce wani harin makami mai linzami daga Iran ya jikkata sojojin Amurka 12 a wani sansanin soji da ke Saudiya. Jami'ai sun shaidawa abokiyar hudar BBC wato CBS cewa wasu daga cikin sojojin sun samu munanan raunuka a sansanin jiragen sama na Yarima Sultan.
The attack also reportedly damaged several US refueling aircraft.
Wakilin BBC ya ce harin ya kuma lalata wasu jiragen sojin saman Amurka da dama. A gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai sabbin hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila. Wani mutum ya mutu cikin dare a yankin Tel Aviv. Haka kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta kakkaɓo makamai da dama. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya sake sukar mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO kan kin bayar da tallafin soja a yaƙin Iran, yana mai cewa nan gaba ita ma Amurkar na iya rama biki. Da yake jawabi ga masu zuba jari a birnin Miami, Mr. Trump ya ce, "Me yasa za mu ba su gudunmawa alhalin mu sun juya mana baya?" Tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da har-hara a kan Iran a watan da ya gabata, Mr. Trump ke ta nuna Ƙarin rashin jin daɗinsa game da yadda ƙasashen yamma ke jan ƙafa wajen tura dakarunsu domin taimakawa wajen sake buɗe mashigin Hormuz. Ya dage kan cewa Iran na ɗanɗana kuɗarta kuma tana son a ƙulla yarjejeniya ido rufe. An kama tsohon Firaministan Nepal KP Sharma Oli da laifin murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati da aka gudanar a watan Satumban da ya gabata.
A panel set up to investigate the violence during what became known as the
Wakiliyar BBC ta ce wani kwamitin bincike da aka kafa domin duba rikicin da ya faru yayin zanga-zangar 'yan bana bakwai da aka fi sani da Gen Z ya ba da shawarar a gurfanar da shi a gaban kuliya bisa zargin gazawa wajen dakatar da harbe-harben da aka shafe sa'o'i ana yi, wanda ya sanadin mutuwar akalla matasa 19. A jimilce, kusan mutane 80 ne suka mutu cikin kwanaki 2 na tashin hankalin da ya kawo ƙarshen gwamnatin Mr. Oli. An kuma kama tsohon ministan harkokin cikin gida na ƙasar Ramesh Lekhak. A rana guda kafin sanar da sakamakon wannan bincike, an rantsar da Balendra Shah a matsayin sabon Prime Minister Nepal ɗin bayan samun gagarumar nasara a zaɓe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, yayin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ke ci gaba da jefa tattalin arzikin duniya cikin rudani, wakilin shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin cewa Tehran za ta shiga tattaunawa cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Sojojin Isra'ila dai sun ce sun kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran da safiyar yau Asabar. Iran ma ta kai jerin hare-hare kan Isra'ila da ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya. Ga fassarar rahoton David Bamford.
Hukumar kula da motocin ɗaukar marasa lafiya a Isra'ila ta ce an kashe wani mutum kuma an raunata wasu biyu a harin da Iran ta kai da makamai masu linzami a Tel Aviv a jiya Juma'a. An ji karar harba rokoki a birnin Kudus kuma an ji karar facewar abubuwa a gabar yamma da kogin Jordan. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun ba da rahoton fadawar wani harin makami mai linzami na Iran a sansanin ta da ke filin jirgin sama na Yarima Sultan a Saudiya. Sojojin Amurka suna aiki daga sansanin, kuma rahotanni sun ce 12 daga cikinsu sun ji munanan raunuka. Harin ya kuma lalata jiragen sama Amurka da ke shan mai a sansanin.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da fassarar rahoton David Bamford. To idan muka je Najeriya kuwa, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta kammala babban taronta na ƙasa karo na takwas, inda aka zaɓi shugabanta na riƙo wato Nentawe Yilwatda domin ci gaba da riƙe ragamar shugabancin jam'iyyar. Taron ya kuma zaɓi Sirajuddin Basiru a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Wakilai daga sassan Najeriya ne suka amince da sabon wa'adin shugabancin jam'iyyar ta hanyar amfani da tsarin nan na maslaha ba tare da wata jayayya ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Those in support should please say aye. Aye. Those against should please say nay. The ayes have it.
Yadda shugaban kwamitin tsara babban taron jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya sanar da amincewa da sabon wa'adin shugabancin jam'iyyar kenan. Da wannan sanarwa dai da kuma amincewa da kama aiki da shugabannin suka yi, jam'iyyar APC ta ci gajiyar hanyar maslaha wajen miƙa ragamar shugabancinta ga waɗanda za su jagorance ta zuwa babban zaɓen 2027. Taron, wanda ya gudana a dandalin Eagle Square da ke birnin Abuja, ya tara dukan masu faɗa aji a cikin jam'iyyar APC a Najeriya, ciki har da shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnoni da 'yan majalisu da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran Najeriya.
Gaskiya taro ya yi kyau ƙwarai da gaske. Dama mun ma mutane alƙawari cewa Allah da APC za ta shirya wato irin wannan convention, irin wannan taro wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Kuma gaskiya duk wanda ya zo nan yau ya ganin mu idanunsa cewa lalle jam'iyyar APC ta shirya taro mai kyau. Abin da ake son a ce shine yadda muka taru muka yi wannan taro, haka kuma za a ci gaba da yin tunani yadda za a gina ƙasa.
Shugaba Tinubu dai ya yi amfani da jawabinsa a wajen taron domin tabbatarwa 'yan Najeriya cewa yana sane da ƙorafinsu game da hanyar da ya ɗauka domin kawo gyara a ƙasar.
We knew rebuilding Nigeria would require courage, patience, and difficult decisions.
Ya ce mun sani cewa Sake gina Najeriya zai buƙaci ƙarfin hali da haƙuri da kuma yanke shawarar ɗaukar matakai masu tsauri. Amma kuma muna sane cewa babu wata ƙasa da za ta ci gaba ta hanyar ɓoyewa kai gaskiya. Dole ne mu kaucewa yaudarar kanmu. Dole mu gina gagarumar ƙasa ga jikokinmu kafin zuwansu. Dole ne tubalin wannan gini ya zamo mai ƙarfin gaske kuma na musamman wanda zai jure ƙalubalen zamani.
Test of time.
Shugaban Najeriya ya kuma ce ko a yanzu a bayyane take cewa gwamnatin APC ta kama hanya madaidaiciya domin kai ƙasar ga gaci. Su ma mambobin jam'iyyar APC da suka halarci taron sun bayyana gamsuwa da yadda abubuwa suka kasance.
Sunana Abubakar Kaka, chairman na APC Stakeholders Forum. Alhamdulillah, wannan tsarin kaga da aka yi, kai da kanka za ku shaida abin yayi kyau, saboda an zauna babu hayaniya, babu komai, kuma an zauna an yi consensus kenan, wanda kowa an zauna an yarjejeniya tsakanin 'yan takara, babu hayaniya, babu komai. Yana nuna cewa mu APC yanzu kan ma ɗaya yake yanzu, kuma duk da sabbin gwamnati da suka shigo da suka tare, za ka ga duk ba a wani samun canji sosai ba, komai na tafiya daidai yadda ya kamata. So wannan yana nuna cewa muna shirye ga 2027.
Kammala wannan taro cikin nasara dai wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyun adawa a Najeriya, waɗanda su ma ake dakon ganin yadda nasu tarukan za su kasance, musamman yadda suke ta shan alwashin kawar da gwamnatin APC, duk da jan hankalin da masana harkokin siyasa ke yi cewa su ma akwai ɓaraka a cikin gidajensu. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai kan batun siyasa a Najeriya, mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus daga kan kujerarsa, inda ya ce zai mai da hankali akan tafiyarsa ta Kwankwasiya gabanin zaɓukan 2027. Matakin na zuwa ne bayan Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sanar da shirinta na fara tsige mataimakin gwamnan bayan ta zarge shi da badakalar wasu kuɗaɗe a ma'aikatar ƙananan hukumomi wadda ya riƙe a farkon hawansu kan mulki. Baraka dai ta kunno tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakin nasa bayan gwamnan ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki daga NNPP, amma sai mataimakin gwamnan ya ƙi binsa. To don jin ƙarin bayani, Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓi Ibrahim Garba Sha'aibu, mai magana da yawun Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzon.
Gaskiya ne, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ajiye aikinsa a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Kuma ya yi wannan shawara ne ta ajiye wannan matsayi domin samun zaman lafiya da ci gaban wannan jiha ta Kano.
Me yasa yanzu haka?
Ka san idan mutum yana tafiya ta harkar siyasa, abu ne da ba zai iya yanke shawara shi kaɗai ba, tun tafiya ce ta jama'a, dole har sai an zauna an yi shawarwari, an cimma matsaya na akan abin da za a yi. So ina ganin shi ya kawo har zuwa yanzu.
Ita wannan sanarwa ta yi bayani game da cewar bukatun da ko kuma tsammanin da ake yi wannan kujera ta mataimakin gwamna a halin da aka shiga ba a iya aiwatar da su. Kamar ko za ku ɗan yi mana ƙarin bayani me hakan ke nufi?
To mafi yawanci kasan shi aikin mataimakin gwamna aiki ne wanda gwamna shi yakan ba shi ayyukan da zai yi. To tun da aka ɗan samu irin wannan jeka dawo ɗin da abubuwa da suke tafiya, yawanci aikin na ofis ɗin gaskiya ba su tafiya. So mai girma mataimakin gwamna ya ga cewar bai kamata a tsaye da aikin ofishin mataimakin gwamna ba, gara ya ɗauki wannan mataki don a samu ci gaba.
Amma bai yi la'akari da cewar kamar wannan kujera ce haka ko tikiti ne da aka zaɓe su tare da shi gwamna ba, ya ce kila a shi ma yadda gwamna yake da ruwa da tsaki shi ma yana da shi?
Eh, to al'amura ne dai da suka taso na siyasa wanda kowa ya riga ya san me ya janyo haka. Da gwamna da mataimakin gwamna tikiti ɗaya suka tsaya takara, jama'ar Kano kuma suka fito suka zaɓe su. To bayan da kuma aka samu sauyin sheka daga wani ɓangare, shi ko mai girma mataimakin gwamna shi ko bai sauya daga akan abin da aka zaɓe shi ba. To ina ganin duk waɗannan abubuwan su ne suka yi compound da suka kawo duk wannan sato kasa katsin wanda har ya leading to wannan resignation ɗin a yau.
Sanarwar ta ambaci magana game da bincike da majalisar dokoki ta jihar Kano take yi na mataimakin gwamna kan wasu zarge-zarge, yanzu kwatsam aka ji ya yi murabus. Kamar hakan yana nuna cewar akwai wata fargaba ne game da abin da wancan binciken zai iya bankaɗowa.
Bayanin dai shine mai girma mataimakin gwamna ya ajiye matsayinsa na mataimakin gwamna domin ci gaba da zaman lafiya na jihar Kano.
Amma akwai wani kila tattaunawa tsakaninsu da ko shi gwamnan ko kuma majalisa game da batun wancan bincike ne?
To wannan kuma gaskiya dai kamar yadda zan ƙara gaya maka, idan aka zo wannan layin shi ma sai a yi bayani, amma gaskiya ba akan wannan layin ake yanzu ba.
To yanzu me fatan shi mataimakin gwamna? Ana akwai magana cewar wancan bincike zai ci gaba ne, ko kuma akwai fatan cewar daga wannan murabus shi kenan kila za a watsar da wancan magana ta zarge-zargen da aka yi?
Mai girma mataimakin gwamna ya aje matsayinsa na mataimakin gwamna. So duk wani ishu da za a ce kaza, za a ce kaza, ina ganin ba shi ne abin magana yanzu ba. Matsayinsa na mataimakin gwamna ya aje shi, ita ce magana.
Amma ba ku ganin akwai haƙƙi na cewar kila tunda an yi masa wancan zargi kuma akwai haƙƙi na ya fito ya wanke kansa akwai?
Muktar, lokaci zai yi, lokaci zai yi da duk za a yi bayani, ai yanzu lokaci bai yi ba.
Ibrahim Garba Sha'ibu kenan mai magana da yawun mataimakin gwamnan jihar Kano da ya yi murabus. To nan kuwa ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya sun buƙaci hukumomi su gudanar da cikakken bincike kan kisan matashi, wato wani matashi da ake zargin wasu sojoji sun harbe a birnin Maidugurin jihar Borno.
Shi ma na je na gana da shi shugaban rundunar 'yan sanda na CID din akan cewa su tabbatar da cewa an yi adalci kuma an yi bincike akan wannan al'amari, kan yanayin yadda aka kashe shi ba tare da hakki ba, ba tare da kuma tsarin doka ba, ba tare da kuma umarnin kotu ba, haka kawai suka harbe shi har lahira.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan kwata a Najeriya da Nijar. Kun ji cewa rahotanni na cewa wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya jikkata sojojin Amurka 12 a Saudiya. Yanzu kuma sai filinmu na gane mu na hanya. Ƙungiyar tsaffin 'yan majalisun Najeriya ta ce rashin ɗaukar matakan da za su fitar da 'yan ƙasar daga cikin halin matsi duk da irin yawan kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar ke bawa jihohi kowane wata na daga cikin irin dalilan da suka sa har yanzu ake fama da matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ƙungiyar ta ce gwamnoni na yi wa shugaban ƙasar Bola Tinubu abin nan da Hausawa ke cewa rijiya ya ba da ruwa amma guga ta hana. Honorable Makama Marcus shine shugaban kwamiti na musamman na ƙungiyar tsaffin 'yan majalisar tarayyar Najeriya, ya kuma yi wa Khalifa Dokaji ƙarin bayani.
To wannan ƙungiyar tana nan musamman saboda kula da harkoki da abin da ya shafi damomin tsoffin 'yan majalisu wanda muka bar kujera, wanda ba ma cikin kujera. Mun kafa wannan ƙungiyar ne saboda tattalin abin da ya shafi duk damuwan da ya shafi tsohon dan majalisa, mukan shigo mu taimaka wa junanmu.
To kenan waɗanne 'yan majalisa ne 'yan ƙungiyar ku?
A ƙungiyar mu ta ƙunshi da sanatoci da 'yan majalisun tarayya da na jiha.
Su kansuloli ba sa cikin ku?
Kansuloli ba sa ciki.
A me kuka manta a majalisa da kuka ga buƙatar ku dawo ta hanyar wannan ƙungiya?
Eh to lallai ba mu manta komai a majalisa ba. Ai duk dokokin da muke amfani da shi ai tsoffin 'yan majalisu suka yi. Duk dokan da take tare da Najeriya, take riƙe Najeriya, ai mu muka yi su, tsoffin 'yan majalisu. Bar shi tun lokacin Shagari, bar shi tun lokacin 91 har yanzu, ai duk dokokin da suke operate a Najeriya a tsoffin 'yan majalisu ne. Mu muka san dalilan da aka yi wannan dokokin. Wanda suke shigowa yanzu ai ba za su san menene dalilin da muka wannan dokokin ba. So da mu muka sani inda aka tafi aka yi kuskure a ciki, mukan dawo mu ce masu a'a, ga dalilin da ya sa muka yi wannan dokan. Lallai mu muna ba da goyon baya, mukan zo muna sabin kamar masu bawa shawara wasu 'yan majalisu masu ci. Sukan zo wurinmu mu taimaka masu yadda za su yi dokoki wanda zai sa Najeriya ta ci gaba.
To kamar waɗanne ne suka fi zuwa wajen ku, na tarayya ko sanatoci ko wakilai?
Duk muna na ahade, mukan ba su shawara ya gwargwado. A yanzu duk lokacin da za a yi wani doka na musamman a cikin majalisa, ai da na jiha ko na tarayya, suka nemi shawarwarinmu, mukan zo a matsayinmu na kwamiti na tsoffin 'yan majalisu wanda suka kware a harkan yin doka, mukan ba su shawara iya gwargwado, kuma sukan ɗauki shawara, kuma shi yasa ba sa cika samun damuwa.
So wani zai ce wannan ne karan farko da aka ji ƙungiyar tsoffin 'yan majalisu kun fito ko kuke ake jin aman ko aka kuke da ita kuma aka fara ji ko ake jin aman ku. Ba a taɓa jin ƙungiyar tsoffin shugabannin ƙasa ba, ba a taɓa jin ƙungiyar tsofaffin gwamnoni ba. Me ya ba ku ƙarfin gwiwar ku haka bayan ga wannan bangarori da su ba a ji tasu ba?
Eh, kamar kafin yanzu ai na maka bayani, saboda mun ga matsalolin da tsoffin 'yan majalisu suka shiga ciki, ai shi yasa dole mu dawo mu zauna mu duba meye ne matsalolin mu, saboda mu kafa wannan kungiyan mu samu mu taimaka wa 'yan mu wanda suke cikin hali kani kaka. Shi yasa muka kafa wannan kungiyan. A ƙungiya tunda ba doka ba ce, ƙungiya ce, ra'ayi ne, ko za ka yi ko kar ka yi, ƙungiya ce.
To akwai zargin da ake yi cewa majalisar nan ta 10 ba ta da maraba da ta 'yar amshin shata. Kamar kuya me ra'ayinku akan yadda take tafiya?
To ba mu sani ba, ai abin ya ga dangantaka yadda mutum ya gani da idonsa. Mu ba mu gansu wannan majalisa da wannan fuskan ba. Mun ga wannan majalisa abokan tafiya ce, ai muna tafiya tare, mukan ba su shawara iya gwargwado. Ban yarda cewa lallai wannan majalisa ta 10 yan anshin shata ba ne.
Duk da cewa ana ganin kamar duk kudurori ko duk buƙatar da suka samu daga ɓangaren zartarwa ba suna rawar jiki wajen aiwatar da shi.
Eh to, ai ka san mai gida shi sanin gidansa yake yoyo. Da ni da kai da muke waje duka ba za mu san menene kasa take ciki ba, amma duk wanda ke cikin gwamnati ya san menene wani hanya in ya ɗauka zai zama matsala wa kasa. To ni ban yarda da wannan ba, ni ba zan musu shari'a cewa lallai duk abin da suke suke Allah wadai da duk abin da mutane suke faɗa ba. Amma dai na tabbatar duk abin da suke yi sukan ɗauki wannan lokacin su yi abin da zai kawo ci gaba wa kasa ne.
To kamar ta wace hanya kake ganin sun ɗauki wasu matakai da suke
Akwai matakai da yawa, akwai matakai da gwamnati ba ta yi shiru ba ai. Gwamnati ba ta yi shiru ba, ko gefen tsaron da muke tunanin ana matsalan tsaro a ƙasa, gwamnati ba ta yi barci ba. Wannan harka ta tsaro wannan ya shafi kowa, ko ɗan majalisa ko ba ɗan majalisa ba, ai harkan kowa ce. So don da wannan damuwa ce na duniya kuma damuwa ce na ƙasa duka. Gwamnati kuma tana iya kokarinsa.
A baya-bayan nan mun ji wannan ƙungiya taku ta amince da goyon bayan shi shugaba Bola Ahmed Tinubu don fitowa ya takara a karo na biyu. Kamar menene ƙarin bayani?
Shugaba, dokar Najeriya ta bashi dama ya sake neman kujerar nan. Mu kuma iya gwargwado abin da abubuwan da ya yi guda biyu zuwa uku mun tabbatar ya kamata ya sake nema wannan kujeran saboda ayyukoki masu alheri wanda shi yake yi. Ba za mu iya gani yanzu ba, amma nan gaba za mu ga cewa a sai mutumin nan abin da yake yana wani abu ne mai kyau wa kasa.
To kamar waɗanne abubuwa ne waɗannan da kuka yi la'akari da su kuka ga dacewa ko kuka yanke wannan shawara?
Ito, ai in ka lura yawancin abubuwan da yake yanzu haka, inda da aka yi ɗaya kuskure ɗaya biyu, ai a yanzu ana ɗaukan gyara, ana kawo kowa cikin gwamnatin nan, ana ƙoƙarin da musulmai da 'yan arewa da Christian, yana ƙoƙarin ya gina wannan gadojin da da ana tunanin Najeriya ba ta wuri, amma a yanzu an ka lura ai shugaban kasa ya ɗauko layi wanda yake yana ƙoƙarin ya haɗa kan Najeriya kuma a yi gaba.
Duk da cewa ana ganin kamar matakan da ko manufofi da yake samarwa suna tsaurara da kuma ƙara jefa 'yan ƙasa cikin kakanikayi.
To ban sani ba wanda ne ba, ni ban san da wani ko guda ɗaya wanda ya sa ɗan Najeriya, duk na san dai duk abin da shi shugaban, duk kudurorin da shugaban kasa, duk abin da yake ɗauka yana duk hanya ce na gyara, wani abin da na sani kenan.
Kenan nan gaba za a ga daɗin abin kenan.
Masha Allah.
Ce wasu daga cikin jama'ar da kuka taɓa wakilta na da ra'ayin cewa shugaba Tinubu ya gaza wajen tabbatar da tsaro da inganta lantarki a Najeriya da tsadar rayuwa. Ko kuna ganin duk da haka 'yan Najeriya ya kamata su sake zaɓar Tinubu?
Da rashin maganar tsadar rayuwa kuma da maganar security, ai da na ga maka damuwa ce wanda ta shafi duniya.
Amma kuma ai an ga yadda wasu ƙasashen suke ɗaukar matakai na rage raɗaɗi na yadda waɗannan abubuwa suke shafar rayuwa.
Ba shakka, ai ba za ka ɗaukan yadda rayuwar ɗan Najeriya da na Kenya ko South Africa ɗaya ba. To don da haka kowane gari tana da irin hanyoyin da za ka bi mata ka sha mata damuwanta. Kuma na mun taɓa da shugaban kasa yana kan hanya daidai, yana ƙoƙarin yadda zai gyaro abubuwa su yi kyau a Najeriya.
Kafa kamanta honorable, ko a baya-bayan nan ga abin da ya faru a Kebbi, an kashe jami'an tsaro, ko kuma a makonnin da suka gabata ga kuma hari da ake cewa na kona bakin wake da aka kai jihar birnin Maiduguri. Baka gani akwai buƙatar lallai shugaban ƙasa ya zauna ya sake fasalin yadda yake tunkarar tsaron nan?
To ai tsaro aikin gwamnati ko kuwa rayuwa musamman, ai duran da in ka bar koyan abu ai ka zama gawa.
Ba mu ce babu shugaban kasa ya yi daidai ga baki ɗaya ba, amma yana iya gwargwadon kokarinsa. Kuma ba mu ce ba, kuma muna ba shi shawara kullum cewa ya kara, a sake dubawa, a sake dubawa. Kuma bai taɓa toshe kunninsa ba. Kullum mutum ne wanda yake buɗe kunninsa, in abin da bai daidai ba, in aka zo masa cikin mutunci, yakan zauna ya dawo ya gyara. Kuma na san ya ɗauki hanya kuma na gyara.
Gabanin a zaɓi shugaban ƙasa, a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya ce idan shekarun hudunsa ta farko ba a bashi ko bai samar da wutar lantarki ba, 'yan Najeriya kasa zaɓe shi. Ga kuma yadda wuta ta zama a Najeriya.
To ai magana ne nake faɗa. Ai kamar haifuwa ce, in kai ciki Allah ne kan san yadda laushe da ka haihu, yana ƙoƙarinsa, kuma in almasha Allah ba da jima ba zai haihu.
Ai wata 9 ne ko in yayi yawa a ce 10 ko?
Ito aikin gwamnati ba jariri ba ne, aikin gwamnati zaka kai shekara 4 ne cikin.
Amma wani alkawari aka yi muku da kuka fito kuka goyi bayan sake tsayawa takarar Tinubu?
Babu alkawarin da kamana. Mu da alkawarin da muka yi da shi shine mun ba shi abin da shawarar mu, ya bi shawarar mu, ga shawara ɗaya, ga shawara biyu, ga shawara uku, in ya bi za mu goyi bayansa, kuma ya yarda zai yi.
Wani shawarwari ne wannan?
Musamman gefen tsaro da gefen tattalin arziki kuma da koran yunwa a ƙasa. Ya kuma ya ɗauka kuma ya ce zai yi, kuma shi ya sa ya ba mu dama cewa ya kine mu yi shi, inda bai ci ba zai yi ba, ba za mu yi ba.
To kamar wani ƙwarin gwiwa kuke da shi cewa mutumin da bai iya sauke wannan nauyi da aka ɗora masa ba, duk da ko kun ce kun gamsu da abin da ake, amma 'yan ƙasa suna cewa ya gaza sauke su?
Ni dai na san dai shugaban ƙasa ya sauke nauyi sama da kashi 60 ko 70. Menene kuɗin Najeriya na ba duka yana hannun shugaban ƙasa ba ne. Gwamnoni fa, ciyawomin ƙananan hukumomi, ina kuɗaɗen? Ai duk mun san duk kuɗaɗen da ake sakewa. Babu tun da shugaban ƙasa ya shigo, babu gwamna da ya ce mana ya je ya ci bashi ya biya albashi. Kuɗin da ake bashi ake bawa 'yan gwamnoni da camomi, mutanen Najeriya ba su tambaya ba. Sai ana maganar shugaban kasa shi da yana iya gwargwadonsa.
Amma ana ganin cewa da a ce yana matse su kuma ana tabbatar da cewa yadda aka kashe bibiyar da aka kashe kuɗaɗen nan, da zai taimaka su kansu su ma su tsaya su yi abin da ya kamata.
Wannan gwamnatin mu ta Najeriya ta dimokuraɗiyya ne, kuma muna bin dokan kasa ne. Dokan kasa ya ɗiya wa shugaban kasa iya inda zai tsaya, gwamna yana da inda iya zai tsaya. To ba hali shugaban kasa ya shiga hurumin gwamnoni, saboda dokar Najeriya ta ba wa dama, ya nuna musu ga inda ka tsaya, ga inda ka tsaya. Iya nasa yana yi, amma na gwamnoninmu shine damanmu wanda ba sa yi, kuma 'yan kasa ba sa tambayan su.
To amma ko ƙungiya ku akwai wani yunkuri da kuke na tuntuɓar gwamnonin ku gaya musu?
Kan kwanakin baya, watan da ta gabata, mun yi summit na former 'yan majalisu wanda muka haɗu Abuja, mun yi tattauna duk wannan matsalolin wanda ya shafi wanda rijiya ta bayar guga ta hana. Kuma muna da yunkurin za mu same su, na ga maka cikin wakilansu ko kuwa wasu za mu je mu same su ido da ido mu ga musu cewa wannan dole fa a ɗauki gyara.
Ku da me za ku tallata takarar shugaba Tinubu a wannan lokacin?
Aha, alewa. Ai ba tallan alewa. Zakinta ma ai talle ne. Ita kanta Tinubu alewa ce, kayan zaki ne. Ai kuɗin ba zuwa wurin alewa, baya ba mannuwa. Fashin baki na alewa shine menene? Iya abu guda ɗaya, biyu, uku da yayi wanda bai ya nuna cewa cikakke ne, wai mai mutum ne wanda yana iya kokarinsa. Ai kafin ya zo wannan kujerar, ai Najeriya ta shiga hali kani kaka ta gefen tattalin arziki. Muna cikin wani hali, muna cikin bashi, muna cikin wani hali economy, tattalin arzikinmu ya tarwaje. Yana ƙoƙarin ya tattaro su. Ai yasa nake gaya maka cewa ba zai yiwu ba. Duk inda in ka ga mace ai takan tana so ta yi ciki, amma a wasu in suka yi cikin garin haihuwa ai sukan mutu. So don da haka gwamnati kamar mace mai ciki ce, ko ba gaskiya ba? So don da haka babu abin da ake samunta cikin sauƙi. Duk wani abu mai kyau dole sai an sha wahala kafin a same ta. Kuma lallai shugaban kasa yana kan hanyar da yana ƙoƙarin cewa duk matsalolinmu nan a samu saukinta. Babu wanda zai sa maka 100%, amma mun ba da aiki ne kafin ya gama tenonsa ko ma na farkon gaban nan za a samu sauƙi. Kuma kafin nan da 2031, in muna cikin masu rai da lafiya, wasu abubuwansa za su fara nuna cewa an ɗauki hanya mai kyau.